A garin da aka haife ni, a can ne a cikin wani ƙauye da ake ce ma Ƙaura Gidan Dogo. Na gaida matasan da ke cikin Ƙaura. Tasi'u nake, yaro matashi. Ƙaura garinmu ne. Na gaida kowa da ke cikinta, na gaida mahaifana da 'yan uwana da dangina, dukkaninsu ina gaida su waɗanda ke cikin garin Ƙaura. Abokina Bebe ina gaida shi. Ayuba ɗan Daraku shi ma ina gaida shi. Yakubu Basa Allah ce na shi kuma abokina ne, ɗan uwata ne, ina so ne yana so na, ya kamata na gaida shi. Ina da budurwa a cikin Ƙaura, kuma ina da wata masoyiya a can wani waje. So masoyiyar da nake da ita a garinmu, mahaifiyata ta so ka zaɓa mini ita. Zaɓin mahaifiyata zan biya ko kuwa a'a zaɓin da ni yi ma kaina? To amma kuma ya kamata na bi zaɓin iyayena saboda su ne suka haife ni, ba za ni guji abin da suke so ba. Dole ne na so abin da mahaifiyata take so, ni kuma abin da nake so sai dai na ajiye shi a gefe na biya ma mahaifiyata burinta. Tasi'u nake, yaro matashi. Ƙaura, 'yan Ƙaura, na gaida ku dukkaninku, ina muku murna. Oh, 'yan Ƙaura, dukkaninku ina gaida ku, ina muku murna sabuwar shekara. A garin da nake can ne an ka haife ni, a Ƙaura nake an ka haife ni, na taso ni ya wayo a cikin Ƙaura, ni girma a cikin Ƙaura, har na fito a ta ina a cikin Ƙaura, to ba za na so na kushe ta ba. Garinmu ne can ne, dole can ne mahaifata take, duk daren daɗewa can za ni koma idan ina raye, domin inda mahaifana can ne take. Dukkanin wanda ke son mu za mu so shi, wanda ya ƙi mu ma shi ma za mu so shi, saboda mu gwada mai muna da zuciyar da za mu iya yin abin da muke so mu yi. Ya kamata ka so maƙiyi, ka so masoyi ma. Masoyanmu su ma muna son su, maƙiyanmu ma su ma muna son su. Ina da yayata a Najeriya, ita ma tana bani ƙarfin gwiwa domin na tallafa, domin na koya karatu, domin na ilimanta, domin na bata abin da take da buƙata. Yayata Fatima, ke ma na saki a ciki. Abokanai na ma dukkaninsu na sa su ciki. Bebe, Zakariya, Yakuba shi ma ya sa shi, Ayuba ɗan Daraku shi ma na sa shi, Yahaya shi ma yana gida ma na sa shi, Alama shi ma na sa shi. Abokanai Dawi ma shi ma na sa shi, Ibro ma na sa shi, Isuwa ma na sa shi. Yayana ya rasa ransa a Sambisa bayan wani ya je wurin wani abu ne a Sambisa an ka harbe shi. Dama kuma shi ne yake ɗaukar nauyin karatu na, yanzu kuma an harbe shi, da wa zan dogara? Sai dai na dogara da Ubangijin da ya busa mini rai, ya halicce ni, ya halicce shi, ya ɗauki ransa. Gaisuwa ta na yi ga mahaifiyata, wacce ita ce ta raine ni a lokacin da na zo duniya. Bana da wayo, ban san kowa ba, ban san komai ba, sai dai ni an ka sani, amma kuma yanzu na taso ina waƙa. Tasi'u nake, yaro matashi ɗan Ƙaura Gidan Jibo. Masoyana, na gode muku. Masu son buƙatun zancenmu, masu son sauraronmu, ina muku gaisuwa. Sai baba, sai baba Bazoum kayan mun gani, sai baba. Amma kuma hukuma ta kasance hukuma ta masu kuɗi ce. Ɗan talaka ya zo ya yi aikata ɓarna, ɗan mai kuɗi ya aikata ɓarna, sai a azama ɗan talaka saboda shi baya da galihu ko a'a menene. Amma kuma mai kuɗi, ka sani da kai da talaka duka Allah ne ya yi ku. Amma kuma baka fahimta, baka ganewa, da kai da talaka Allah ne ya yi ku. Zai iya ƙwace abin da gare ka.
Ya ba shi shi wanda baya da. Masoya na, na gode.